Zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu, inda zan karanto muku littafi mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Saddiƙa Habib Abba ta rubuta. Allah ina roƙonka yadda ka ba mu ikon sawa ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Dariya su Khadija suka ci gaba da yi masa inda ya zo ya buɗe filas ɗin wainar ƙwai. Ko da ya buɗe, wainar ƙwai ce a ciki ta ƙone ta yi baƙi ƙirin tamkar gawayi. Hajiya Saude ta kalli wainar ta ce, to ni wannan wainar ta fi ƙarfina, dama likita ya hana ni cin ƙwai. Ibrahim ya ce, haba Umma, ko ɗan yaya ne ki ɗauka ki ci. Buɗar bakin Maryam sai cewa ta yi, ni dama duk a cikin abincin nan ƙwan ne ma ya fi burge ni. Suka haɗa ido da Khadija suka yi dariya. Ibrahim ya ce mata, to ai sai ki ɗauka ki ci. Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Maryam ta ɗauka ta saka a baki, nan da nan ta fara kakarin amai. A guje sai ta shige toilet. Su duka suka bi ta da kallo, Khadija ta yi dariya. Ga dukkanin alamu ta san shirin da ake, nan da nan Khadija ta miƙe ta bi bayanta, ta ce bari na bi ta yaya. Ibrahim cikin mamaki ya kalli Hajiya Saude yake cewa me yasa Maryam amai kuma? Ko tana nufin suyar kwan nawa ce bata yi mata ba? Hajiya Saude ta amsa masa da cewa oho, wa ya sani? Ibrahim shi ma ya ɗauki wainar ƙwai ya saka a bakinsa. Nan da nan sai ga Ibrahim ya furzo da wainar ƙwan. Hajiya Saude ta kalle shi cikin mamaki. Lafiya, Ibrahim, me ya faru kuma? Tambayarsa Hajiya Saude ta ci gaba da yi, yaya haka? Da Ibrahim ya basar ya ce, ni ma dai ina ganin Hajiya shayin nan kawai zan sha, na ina ganin wannan ƙwan ba mai kyau ba ne. Ko shi ya sa yaran nan suka kasa ci? Haka dai Hajiya Saude ta kaɗa kai inda take ce masa ko kuma suyar ce ba ta yi kyau ba ko? Ibrahim dai ya basar ya yi kamar bai ji ba. Can zuwa jimawa sai ya fara ɗaga murya yana cewa Maryam da Khadija, ku yi sauri ku fito mu tafi, in kun gama gulmar in je in aje ku a makaranta. Na fuskanci so kawai kuke kusa na in makara. Kun je kun ɓoye kuna gulmata, ba wani nan amai da kuke yi. Maryam da Khadija suka haɗa baki a tare inda su ma suka ƙwalo masa magana da ƙarfi inda suke cewa to yaya, ga munan zuwa. Bayan sun shirya sun fito harabar gidan, Ibrahim ya ɗauke su a mota suka ci gaba da tafiya. Maryam tana zaune a kujerar baya inda Khadija take zaune a kujerar gaba. Ci gaba suka yi da firarsu suna tattaunawa cikin walwala. Ibrahim ya kalle su ya ce, lallai yaran nan kun raina ni, kun mayar da ni direban ku ko? Maryam ce ta yi murmushi take ce masa, ai yaya kai ne kake sangarta mu, duk inda za mu je sai ka ce ba za mu hau motar haya ba. Ibrahim ya yi ɗan takaitaccen murmushi inda ya ajiye dogon numfashi. Inda ya ci gaba da cewa gaskiya ne Maryam, wannan shine dalilin da ya sa tuntuni na ƙi in ba ku direba. Na fi so duk inda za ku je zama ni ne zan kai ku da kaina. Amma fa ba wai don ban yarda da ku ba ne, a'a kawai dai ina ba ku kariya ne. Kasancewar tarbiyyar da na baku, na yarda da ku 100%, na san babu abin da zai faru da ku. Hakan ne ma ya saka a raina na fara shawarar zan sayi muku mota. Cikin ɗoki da zumuɗi suka haɗa baki suka ce, haba, don Allah yaya, yaushe? Ibrahim ya amsa musu cewa, a'a, haba sarakan zumuɗi, cewa nai ina yin shawara, zan yi shawara, ban yanke shawara ba tukunna. Kuma ma dai ko da na yanke shawara, kun san ba zan iya zartar da hukunci ba har sai Umma ta yarda. Wani murmushi Khadija ta yi na jin daɗi inda ta ci gaba da cewa, kai Allah ya kai damo ga harawa, yaya ina ma a ce gani ranar da nake murza kan sitiyari. Cikin sauri Maryam ta ce, ni kai. Ibrahim ya fara yi musu dariya.
A daidai lokacin suka ƙaraso makaranta, ɗalibai sun taru, wasu suna shiga, wasu kuma suna tsaye suna tafira. Fakin Ibrahim ya kalle su ya ce, "Ina fatan ba ku da wata matsala ko?" Maryam ce ta fara amsawa, inda ta ce masa, "Ni dai ba ni da wata matsala, duk abin da nake buƙata ka yi min, kuma kuɗin makarantar da ka bani na sati guda har yanzu bai ƙare ba." Khadija ta ce, "Ni dai gaskiya yaya ina buƙatar zan sai hand out." Ibrahim ya karkace ya zaro hannunsa a jihu, inda ya ɗauko kuɗi masu yawan gaske ya miƙa wa Khadija. "Ga wannan, ki sai hand out ɗin da duk ma wani abu da kike buƙata. Ita ma Maryam ki ƙara mata ko da wani abu na buƙata zai taso mata." Ibrahim ya faɗi haka cikin wasa da dariya. Maryam da Khadija suka haɗa baki, "To yaya, mun gode." A daidai wannan lokacin wata ƙawarsu Maryam mai suna Nuratu ta sauka daga adaidaita sahu. Cikin sauri ta ƙaraso kusa da gurin motarsu Maryam, inda ta zo ta risina ta gaishe da Ibrahim. Faran-faran cikin fara'a Ibrahim ya amsa mata, sannan ya ja motarsa ya gaba. Su Maryam da Khadija suna ta ɗaga masa hannu. Kallon su Maryam ta cikin tsokana take cewa, "'Yan gatan yaya kenan. Wace shagwaba kuma ake yi masa? Tun daga nesa na ga ya falfalo kuɗi yana ta falla muku." Murmushi suka yi su dukansu a tare, inda Khadija ta ce mata, "Ke kuma Nuratu ‘yar sa ido ba?" Nuratu ta kada baki ta ce, "A'a, ba maganar sa ido ba ne, abin naku ne wallahi yana burge ni kuma yana ban sha'awa. Ni dai ko a tarihi ban taɓa ganin yaya irin yayanku ba. Ni da kuke gani na nan, tsakanina da yayana wallahi sai faɗa sai hantara. Ban isa in raɓi inda yake ba, kai in taƙaice muku ma magana, ko sisinsa ba na ci." Cikin mamaki suka riƙe baki, sun sha mamaki sosai, inda Khadija take ce mata, "Ko dai wani laifin kike yi masa?" Nuratu ta amsa da cewa, "Wallahi ba abin da nake yi masa. Kawai shi dai haka Allah ya yi shi, ba mai son zumunci ba ne." Sun sha mamaki sosai, inda Nuratu ta ce musu, "Ku zo mu ƙarasa cikin makaranta, mun kusa mu makara, kada a fara lacca ba mu shiga ba." A daren ranar Ibrahim ya ɗauko Khadija da Maryam, inda ya kasu wani katafaren supermarket. Sun sha kwalliya sosai. Sanye suke da dogayen riguna baƙaƙe, hakika kayan sun yi matuƙar yi musu kyau. Mayafansu suka yi rolling ɗinsu a kansu. Ga kwalliya sun cancaɗa dogayen rigunansu masu tsada. Idan ka kalli fuskokinsu hakika ka san sun sha kwalliya. Jikinsu kuwa banda ƙamshin turare babu abin da yake yi. Hakika kallo ɗaya za ka yi musu kasancewa suna cikin walwala da kwanciyar hankali. Da ka gansu kasancewa suna cikin hutawa. Shi kuwa Ibrahim shigar ƙananan kaya yi, rigarsa sky blue, wandonsa baƙi. Kasancewar kalar da Ibrahim ya fi so kenan, kusan kowane lokaci za ka samu a cikin kayansa yana haɗawa da wannan kala. Da zarar ka kalli Ibrahim za ka ga cewa kayan sun yi masa ɗas. Duk wanda ya kalli Ibrahim ba zai taɓa cewa ya haura shekara 30 ba, domin kuwa jikin Ibrahim jiki ne mai kyau. Suna shirin shiga supermarket ɗin kenan, Ibrahim ya ja dinga ya tsaya ya haɗe rai ya ce, "Ku koma mota, na fasa shiga wannan supermarket ɗin." Cikin mamaki da fargaba suka Khadija suka kalle shi, "Haba yaya, me ya faru?" Amsa musu Ibrahim yayi ya ce, "Ba ku yi kyau ba." Nan da nan suka kyalkyale da dariya suka ce, "Haba yaya, ai mun fi ka kyau, kalle mu fa, ka dube mu da kyau kamar wasu 'ya'yan Larabawa, amma a haka ka ce mana ba mai kyau ba." Kallonsu Ibrahim ya yi tsaki na wasa yake cewa, "Taɓi, amma fa an cuci 'ya'yan Larabawa." Haka suka shiga cikin supermarket ɗin yana tsokanarsu suna ramawa. Shigar su ke da wuya Ibrahim ya ɗauko kwando na zuba kaya, inda ya tsaya a gabansu ya ce, "To, yanzu fa kowaccen ku ta ɗauki abin da take so, domin ni ba na son fulako. Sannan kuma ku zaɓar wa Umma abin da ya dace da ita, tunda ta ce ba za ta iya zuwa ba." Maryam ta ce, "Tabɗija, yaya kai za mu yi wa fulako? Ai wallahi gwara ma ka shirya, domin ko yau sai aljihunka ya yi kuka."
Sa masu Ibrahim yayi yake cewa, ai kuwa duk abin da za ku ɗauka ba za ku taɓa ƙure ni ba. Cikin sauri Khadija ta ɗago da kanta take cewa, ko da supermarket ɗin za mu saye? Nan take Ibrahim ya ba ta amsa, ku saye duka har masu supermarket ɗin. Wata ‘yar ƙaramar ƙwafa Khadija ta yi ta ce, to shikenan. Nan dai suka ci gaba da sayayyarsu, suna ɗauka suna zubawa har suka gama ɗaukan duka abin da suke so. Inda suka zo gurin biyan kuɗi, Ibrahim ya cire kuɗi ya biya, aka juye musu a leda. Nan da nan suka fito suka nufo gurin mota. Washe garin ranar da yamma Ibrahim ya dawo daga kasuwa, inda ya zo ya tarar da Maryam a kwance tana latsa wayarta. Hajiya kuwa tana zaune a kan kujera. Kallo Hajiya take yi inda ta kamo tashar Saudi Arabia. Yana shigowa ya yi musu sallama inda suka amsa masa. Hajiya ce ta ce masa, sannu da zuwa Ibrahim, da Ibrahim ya wata hamma alamun ya gaji, sannan ya amsa da cewa, yawwa umma. Cikin sauri Maryam ta tashi tana ƙoƙarin karɓar jakar hannunsa, inda ya kalle ta cikin tsokana ake cewa, yawwa Mero. Cikin zambar baki Maryam ta kalle shi ta ce masa, ni ba sunana Mero ba, sai ka ce wata tsohuwa. Ibrahim ya yi dariya ya ce, a to ba sunanki ba ne? Kallon Hajiya Saude Maryam ta take cewa, umma kin gan shi ko? Cikin sauri Hajiya Saude ta yi saurin faɗar cewa, babu ruwana, kun fi kusa Kano da Haɗeja. Yanzu nan zan gan ku a haɗe, ni kuma in zo ina jin kunya. Dariya Ibrahim ya yi ya haɗa hannayensa yana cewa, to ki yi haƙuri Maryam, na tuba, don Allah ɗauki jakar nan tawa ki kai min ɗaki. Inda Maryam ta sunkuci jakar tasa cikin sauri tana zumbura baki ta ce, ka fanshi kanka, da ba don haka ba da ba zan kai maka wannan jakar ba. Daga nan ne sai Maryam ta nufi hanyar shiga ɗakin Ibrahim. Kallonsa Hajiya Saude ta yi a natse inda take cewa, kai dai Ibrahim ka mai da waɗannan ƙannan naka tamkar wasu jikokinka, ko abokai ba ka da su, ka zamar da su su ne komai naka ko? Ni wannan abokin naka guda ɗaya tak shi na sani Sagir, wannan zumuncin naku Allah ya ɗorar da shi. Ibrahim ya amsa mata da cewa, amin, shi ma dai Sagir ɗin harkar kasuwanci ce kaɗai take haɗa mu da shi. In ban da kasuwanci babu wani abu tsakanina da shi, ni ƙannaina su ne aminaina, su ne kuma komai nawa Hajiya. Duk wata shawara da su nake yi, mu yi haƙan mu binne, babu wanda ya san me muka yi, shi yasa muke rayuwar mu cikin jin daɗi. Hajiya ta ce, gaskiya ne Ibrahim, shi yasa kullum nake addu'ar Allah ya ƙara haɗa min kanku. Ibrahim ya yi saurin amsawa da amin umma. A daidai lokacin Maryam ta fito da gudu daga ɗakin Ibrahim inda ta nufi gurin da Ibrahim yake a zaune tana nuna masa wayarta, tana cewa, yaya ka ga wani abun dariya. Yanzu nan aka turo min shi a WhatsApp, shine na ce bari na sauri na zo na nuna maka. A lokaci guda Ibrahim ya karɓi wayar kuma yana dariya. Hajiya ta ce, ni ba za a nuna min ba kenan, abin ‘yar wariyar fata ce. Maryam ta ce, Umma ai Turanci ne. Hajiya Saude ta amsa da cewa, ni ma ai na iya Turancin. Dukansu suka sheƙe da dariya. Bayan Ibrahim ya gama gani ya miƙa wa Maryam wayarta, da ya ɗaga kai a natse ya kalli Hajiya Saude. Yake ce mata, Umma wani ina ‘yar autarki ne, tunda na shigo ban ganta ba, Khadija. Bata ma ko zo ta yi min sannu da zuwa ba. Hajiya Saude ta amsa masa da cewa, ai kuwa bata san ka dawo ba, domin kuwa tun ɗazu tana ɗaki tana ta fama da takarda. Ka san wai gobe za su fara jarabawa. Hajiya ta nuna Maryam da hannu inda take ce mata, tashi ki je ciki ki faɗa mata, ki ce mata yayanku ya dawo. Cikin sauri Ibrahim ya dakatar da ita da hannu ya ce mata, a'a, yi zaman ki Maryam, bari in je ɗakin da kaina. Inda ya yunƙura ya miƙe ya ce, bara na je na same ta. Hajiya Saude ta ce, ka tashe ta ko kuma ka tsokanar min ita ka hana min ita karatu. Ibrahim ya yi murmushi ya ce, Umma ni ai ba hana ta karatu zan yi ba.
Inda ya nufa hanyar ɗakin su Khadija yana kwaɗa kira cikin tsokana yana cewa, "DJ, DJ." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku kasance da Algaita Media.